A da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku irin abubuwan da suke faruwa a jamhuriyar Nijar, cikinta da wajenta. Yau mun tsallaka a fagen dambe da kuma kokawa, inda yanzu yanzu muka samu labarin Isa Bagaburu ya yi magana akan irin rashin adalcin da ba a yi musu su tsofaffin 'yan kokawa kenan, inda ya nuna to yanzu gashi dai an saka kofin shugaban ƙasa. Wannan fa kofi ne na shugaban ƙasa, ba na gwamna ba ko kuma na wani. Wannan kofi ne na shugaban ƙasa. Ya kamata ba wai a saka mota ko a saka mashin ba, ya kamata a ce tsofaffin 'yan wasa an wasu su ma an karrama su a duk lokacin da za a yi wa'annan wasan duk shekara. Dama wannan wasa duk shekara ne ake zaɓar state ɗaya a je a yi. To yanzu a Maraɗi za a yi, inda Isa Bagaburu yake yin ƙorafi akan yanzu su a haka za a bar su sai ƙarfinsu ya ƙare, yanzu su menene makomarsu? To ya kamata duk inda za a yi wannan wasa a shekara, to a kirawo tsofaffin 'yan wasa su ma ko da jaka goma goma ne a danƙa musu a hannunsu su je su ba wa iyalinsu, su ma za su ji daɗi ga irin abubuwan da aka yi musu. Amma sai da aka ci moriyar ganga za a ce su kuma za a ajiye su a gefe, inda yake nunawa to ai wannan ba daidai ba ne. Duk da za a saka mota ko kuma mashin a ce ga na ɗaya, ga na biyu, ga na kaza, su tsofaffi fa su menene ya kamata a yi musu? Kuma ya kamata duk shekara za a yi irin wannan wasa, duk state ɗin da za a je a yi wannan wasa a kirawo tsofaffin 'yan wasan state ɗin su ma a karrama su. To shine fa za a ƙara musu ƙarfin gwiwa irin abubuwan da suke yi. MDTV ce take kawo muku wannan labarin. Me ra'ayinka a wannan zance na Isa Bagaburu, tsohon ɗan kokawa da yayi ya ke faɗar irin abubuwan da suke faruwa da su? Shin maganar da yayi ta taɓa ma rai ko kuma dai menene? Rubuta mana a comment section. MDTV Hausa ita ce take kawo muku labaran cikin gida da na waje a koda yaushe a duk lokacin da kuke buƙata. MDTV Hausa ta kuce.